من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel ta Alwahda Global Herbal Services. A karatun da ya gabata mun kawo bayani dangane da me ake kira da maita, ainun kenan, sannan menene hassada, muka yi bayanin bambancinsu, muka kawo bayani akan maganin wa'innan cututtuka guda biyu. Kuma muka alƙawarta cewa za mu kawo bayani akan hassada da yake aukuwa tsakanin mata da miji. Wani zai yi mamaki har ma ya tambaya ya ce ya za a yi a samu hassada tsakanin ma'aurata, tsakanin mata da miji. A kasancewa tsakanin mata da miji abin da aka sani shine soyayya, taimakekeniya, ƙarfafa juna, nema ma juna ci gaba, a ‘yan uwantaka da girmama juna. To amma ana samun hassada tsakanin mata da miji. Don haka idan kuka biyo mu a wannan karatun za mu kawo muku alamomin wa'innan hassada ɗin da illan da wannan hassada ke yi idan akwai shi tsakanin mata da miji da kuma yadda za a magance su. Kamar yadda muka yi bayani cewa hassada yana nufin ka ga wani na da wata ni'ima sai ka so wannan ni'iman ta gushe, ma'ana ya rabu da wannan ni'iman, ma'ana mutumin ya zama ba shi da wannan ni'iman kuma, ko na dukiya ko na lafiya ko na ilimi ko wani abu, shi ake kira hassada. To ya za a samu hassada tsakanin mata da miji? Eh, hassada halitta ne kuma ɗabi'a ce mummuna da ana iya samunta a wajen kowa sai wanda Allah ya kare, sai kuma wanda ya san illanta ya ƙoƙari ya wato nisanci wannan mummunan ɗabi'a ɗin. A don haka idan muka lura da wasu alamomi a zamantakewan, wani lokaci za ga mata ne ke ma miji hassada ko miji ya riƙa ma matansa hassada saboda wata ni'ima da take da shi ko kuma wani ni'imomi da Allah ya ma mijin, sai a riƙa samun hassada a tsakaninsu. Alamomin da za a gane irin wayannan hassada ɗin cewa hassada ta shigo shine za a riƙa samun tuhuma tsakanin ma'aurata. Tuhuma wanda ba shi da gairi ba dalili, sai a riƙa tuhuman juna, sai ga an waye gari mata na jefan mijinta da tana jefansa da tuhume-tuhume, ko kuma shi ya riƙa jefanta da tuhume-tuhume marasu dalili. Wannan tuhuma ɗin wancan a yi wancan tuhuman gobe a tuhuma, ya zama cewa dai an samu tuhuman wanda zai riƙa kawo masu saɓani da rigingimu a tsakanin juna da wato hawar, a riƙa samun gaddama da jayayya saboda wannan tuhuman wanda zai sa yana iya zama masu faɗa. To idan aka ga yawan tuhuma yana shigowa, alama ce ta hassada, saboda haka akwai buƙata a ɗauki mataki. Wannan yana iya zuwa ta ɓangaren matan ko ta ɓangaren mijin. Ƙila saboda Allah ya ma mijin wasu ni'ima sai matan ta riƙa jifansa da tuhuma, ko kuma Allah ya mata wata ni'imomi, kasuwanta na ci gaba tana samun karɓuwa da sauransu, ko Allah ya mata nasibi a wajen aiki ko wani abu, sai ya zama da cewa ya fara jifanta da tuhuma akan abin da ba ta ji ba ta gani ba. To idan aka fara samun haka to hasada ya fara shigowa, sai a ɗauki matakin gaggawa na magance shi. A daga cikin alama na biyu shine idan wannan tuhuman ya tsananta yayi yawa, to za a samu nufuru wa ragabatin fil baqa'i ba'ida a nan manzil. Za a samu gudun juna, sai ka ga namiji bai son ya zauna a gida, Ya fi son ya yi nisa da matan, ko macen ta zama ba ta son zama gida saboda irin rigima da yake aukuwa tsakaninsu. To wannan fa hassadan ta fara yin nisa kenan. Za a riƙa samun rigima, namiji ya riƙa gudun matan shi ko mace ta riƙa gudun namiji, da saɓani da jayayya, wanda idan ba a ɗauki matakin wato mutanen kirki, ƙila iyayen matan ko iyayen ɓangaren mijin ko wasu masu shiga tsakani a shigo a yi sulhu tsakaninsu ba, to sai ka ga abu ya girma har ya kai inda ba a tsammani. So idan aka ga namiji ya fara gudun matan shi ko mace ta fara gudun miji, ba ta son zama gida, to lalle akwai muhimmanci a yi wani abu, alama ne na hassada yana so ya shiga. Akwai ziyadatu shakku fi kullin min az-zawjaini bidunal mubarrarat. Shakka da mummunan zato da zargi zai riƙa ƙaruwa ba wani dalili, babu wani hujja. Maimakon a riƙa samun husnul dhan, kyakkyawan zato a tsakanin miji da mata, da kuma nisantar munana zato da zato mara kyau, maimakon a riƙa samun karɓan uzuri da girmama juna, to sai ya zama da cewa a riƙa samun saɓanin haka. To in aka ga wannan alama ta hasada ta shigo, sai a ɗauki mataki. Allah subhanahu wataala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun wa la tajassasu. Ku nisanci, ya ku wa'inda kuka yi imani, ku nisanci yawa yawan zato, saboda sashe na zato laifi ne. Kuma kar ku riƙa tajassus, bincike, binciken ƙwaƙwaf, binciken gano laifi. Saboda haka in kana da mata, maganan ka riƙa zarginta da munana mata zato bai dace ba. Ke ma in kina da miji, ki riƙa munana zato gare shi, kina shigan wayansa, kina zaƙalo wasu bayanai na sirri nashi, duk bai dace ba. Wannan na iya kawo hasada ya shigo, kuma zai iya kawo illa a zamantakewanku. Idan hassada ta tsananta, alama da za ta ƙara bayyana, wanda za mu iya cewa kusan shine alama na uku, shine za a samu at-tafkiru fi talaqi ala annahu halil amsa. Za a fara tunanin rabuwa, sai namiji ya riƙa tunanin ya rabu da matansa. To shedan, wannan aikin shedan ya shigo kenan. Ko mace ta riƙa tunanin kawai mijinta ya rabu, wanda hakan zai rusa gida, zai kawo ɗaiɗaicewan iyali. Don me? ‘Ya'ya sun fi son su zauna da mahaifiyarsu, haka kuma ita ma mahaifiya ya kamata a ce tana tare da ‘ya'yanta. To idan yawa-yawan wa'innan zargin ya shigo, to maganan rabuwa sai ya shigo, sai ka ga an zo ƙila ya kai ga rabuwa. To in har miji ya fara tunani ya saki matan shi, ko mace ta fara tunanin ta saki, ta rabu da mijinta, to an fara samun matsala. Ya kamata mutum ya dawo hayyacin shi, ya yi tunani, a ɗauki matakin gaggawa na warware wannan matsala, saboda kar shaiɗan ya amfani da wannan dama ya rusa gida. Saboda haka in an ga wannan, to akwai shawarwari da magunguna na hassada. Wai domin alamomi ne na hassada, don haka akwai shawarwari da malamai suka bayar na magance wannan matsala ɗin, sai ya kasance an samu mafita, an rabu da wannan damuwa ɗin. Daga cikin hanyoyin da malamai suka bayar, ilajal hasada bi ruqiyatul shar'iyya, ana magance hasada ta hanyar sauraron ruqiyya na shari'a. Wannan hanyar shine a riƙa sauraron karatu na Alƙur'ani mai girma akai-akai, domin wannan zai sa mutum ya nisanci hasada, ya nisanci munana zato. Sannan kuma ana son mutum ya yawaita azkar, kuma ya zamo mai kiyayewa, mai karatun Alƙur'ani, mai kiyaye sallah, kuma ya sani babu abin da zai cutar da shi sai da izinin Allah. Don haka a mataki na farko shine a yawaita karatun Alƙur'ani, a yawaita sauraron karatun Alƙur'ani, a yi riƙo da addini, a koma ga Allah. Sai na mataki na biyu shine al'amalu alal qala'il hawa'ij bi kitman, a riƙa ɓoye sirrin juna. In kika lura mijinki na maki hasada, sai ki riƙa ɓoye wasu sirrinki, kada ki bari ya sani.
Ko kuma in ka lura matanka na ma hassada, sai ka riƙa ɓoye wasu asrar naka, kakka bari ta sani, don zai sa hasadan ya girma har ya rusa gida. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ista'inu alal inhajal hawaij bil kitman fa inna kulli zi ni'matin mahsud. Cewa ku riƙa nema wajen biyan bukatocinku, ku riƙa ɓoye wasu abubuwa, kar ku bari komai ya sani ko komai kowa ya sani, saboda kowane ma'aboci ni'ima yana tare da a masa hassada. Don haka mataki na biyu shine mutum ya riƙa ɓoye wasu sirrin. Ba zai yiwu ka ɓoye duka, musamman ga wanda kuke tare da shi yau da kullum ba, amma ka ɓoye wasu wanda ka san in ya bayyana zai kawo muku saɓani, zai kawo muku rigima, ko ki ɓoye ko kai ka ɓoye. Sai kuma tahsinu zansu bis salati wal wudu wa qurbin min Allah. Mutum ya kiyaye kansa ta hanyar yawaita sallah, kiyaye sallan farilla, yin salloli na nafilfili da aka samu ruwaya cewa a yawaita, sannan kiyaye zama da alwala, neman kusanci ga Allah subhanahu wataala zai kare ka daga sharrin hasada. Na biyu, mumini ya yi yaƙini cewa babu abin da zai cutar da shi sai da izinin Allah. Allah zo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: wa'alam annal ummati law ittamatu ala an yanfa'uka bi shay'in. Annabi yake cewa da al'umma za su taru domin su amfanar da kai da wani abu, to babu abin da za su iya amfanar da kai sai abin da Allah ya.